Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun kawo muku sabon bidiyo akan abin da ya shafi Saitama, wanda ga wanda kuma suke da shi ainihin Saitama ɗin, ma'ana ina nufin Saitama Inu. Akwai update da suka yi sosai da sosai, wanda na komawa daga version 1 zuwa version 2, da kuma updating da suka yi na abubuwan su. Shine muka ga ya kamata mu kawo muku bayanai akan shirye-shiryen da suke yi na migration from version 1 to version 2 da kuma updating ɗin da suka yi, musamman waɗanda suke da Saitama akan irin su decentralized exchange kamar irin su Trust Wallet da sauransu. To ya kamata su tsaya su kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Ba ma su kaɗai ba, duk wanda yake da wato ainihin Saitama Inu, to ya tsaya ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ya samu cikakken bayani akan updating ɗin da suke. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga Twitter domin mu nuna muku update ɗin da aka yi akan wato ainihin Saitama Inu, wanda sun yi canje-canje sosai da sosai. Sannan kuma nan ba da daɗewa ba za su wato ainihin yi za a canjin zai biyo baya, ina tunanin a 7 ga wannan watan ne. To kamar da kuke gani yanzu, gashi muna a cikin Twitter. To za mu je mu yi searching ɗin official website ɗinsu su wato ainihin Saitama ɗin. Kamar yadda na gaya muku, sun yi updating sosai da sosai, don har logon su ma sun canja, tunda in ba ku manta ba, kun san da a baya logon Saitama wannan ne logon Saitama kamar da kuke gani wannan. So amma yanzu za ku ga cewa sun canja shi ya koma zuwa wannan. So yanzu kamar da kuke gani, gashi za mu yi searching, gashi nan ma ya fito daga gefe, sai mu danna kai tsaye domin mu shiga cikin website ɗin. So kun ga yanzu wannan shine sabon Saitama version 2, wanda idan ka je Twitter ma kai searching Saitama, so gaskiya ba za ka ga wancan ba, saboda sun yi updating ɗin Twitter nasu sosai da sosai. Sun canja komai, sun canja logo na shi ainihin Saitama. Kamar da na gaya muku da a baya, wannan shine logon Saitama, amma yanzu an canja shi ya koma zuwa wannan kenan, gashi nan. Sannan kuma wannan shine yanzu official site na wato ainihin Saitama. Duk idan ka shiga za ka ga duk bayanai akan abubuwan da ya shafi Saitama. Yanzu kamar da suke bayani, gashi nan contract address gashi nan na Saitama is out. Wanda suke da shi a decentralized exchange za su iya ɗauka su je kamar irin su Trust Wallet da sauransu, za su iya ɗauka su je su paste domin ya fito. Sannan kuma shi wannan Saitama Inu ɗin, za a yi wannan updating ɗin ne na version 1 zuwa version 2 on, ina tunanin 7 May, ina tunanin May, wannan watan da muke ciki shine May, I think. A'a, June ne, ina jin 7 June. Bara in nemo a inda suka yi posting ɗin sai in nuna muku. A nan za a yi wato ainihin a wannan time ɗin za a yi migration ɗin shi wannan Saitama from version 1 to version 2. Ina tunanin wannan watan da muke ciki, sabon watan da muka shiga, a shi za a yi wannan migration ɗin 7. Yawwa, gashi nan kun gani. A wannan migration ɗin za a yi shi ne a on June 7 UTC, saboda da sun ce za su yi migration ɗin so, amma ban san me ya kawo tsaiko ba. To wanda shine yanzu aka tura shi zuwa a June 7 UTC. Duk da dai ba su sa time ba, amma dai a wannan date ɗin za a yi wannan migration ɗin from version 1 to version 2 na shi Saitama. Gashi nan sun canza masa logo da sauransu. Sannan kuma shi wannan migration ɗin in aka yi shi, kamar yadda kuka sani da yadda ake migration na coin from version 1 to version 2, zai ƙara masa value ne, amma kuma quantity ɗin yawan coin ɗin zai ragu. Amma kuma mai misali, yanzu idan kana da miliyan 1, so idan aka yi wannan migration ɗin from version 1 to version 2, za ka ga amount ɗin naka na wato ainihin Saitama ɗin ya ragu, amma kuma dalar da yake nuna maka a lokacin da yana miliyan 1n dai shi ne dai zai dinga nuna maka, kawai dai yawansa ne ya ragu. Sannan kuma gashi nan kamar da suke bayani a Saitama version 2 new contract address, gashi nan wannan ya fito a sabon contract address.
Idan kana da shi a irin su Trust Wallet da sauransu, za ka iya kwafa sai ka je ka buɗe. Za mu je mu nuna muku yadda za ku yi. Sannan kuma waɗanda suke da shi wannan Saitama ɗin a cikin kamar centralized exchange, kamar irin su a misali LBank da dai sauransu, so shi wannan kun ga ba magana a sa contract address, wanda ina tunanin shi wannan kai tsaye automatically kenan zai yi updating. Idan aka yi wannan migration ɗin, zai yi updating, sannan kuma logo zai hau. To wannan da shine. Sannan kuma ga waɗanda suke da shi a decentralized exchange ɗin, ga shi nan, wannan shine sabon contract address kamar da na gaya muku yadda suke faɗa kenan. Sabon contract address ya fito, za ka iya zuwa ka kwafa yanzu ka buɗe abinka ka a cikin wato ainihin kamar irin su Trust Wallet. Sannan kuma ina tunanin kamar ma za su yi airdrop, kamar na ji ana magana akwai airdrop ga waɗanda suke, ina jin, holders ne already dama na Saitama. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan wato ainihin sabon, ko kuma in ce version 2 Saitama. Kamar yadda kuka sani dai, yawanci ma idan za a yi a migration ba a fiya canza logo da sauransu ba. So amma su Saitama gaskiya sun yi canje-canje sosai, saboda idan kuka duba nan muna cikin a website ɗinsu ne, a ainihin official site ɗinsu na Twitter ne. Kun ga yanzu an canji sosai da sosai, inda an canza logo na Saitama Inu. A gashi nan wannan kuma idan ka je Twitter ka searching ɗin Saitama Inu, za ka ga cewa duk ba za ka ga wancan logon ba mai alamar ɗan karen nan, duk ba za ka gani ba, sai dai ka ga wannan. To su ne suke updating sosai da sosai. Wannan kuma website ɗinsu ne, gashi nan saitamatoken.com, za ka iya shiga domin ka samu bayanai akai sosai da sosai. Sannan kuma wannan shine official website ɗinsu, za ka iya following domin ka dinga samun bayanai akai-akai da zarar sun saka. Wannan kuma shine kamar yadda muku contract address na shi wannan Saitama sabo kenan. Kada ka je ka kwafi contract address a ko ina, saboda za ka iya samun scammers da sauransu, da kun san in za a yi launching ɗin sabon abu ko wasu scammers suna fito da abubuwan su. So duk abin da za ka yi ya zamana ka zo official site ɗinsu ka duba ka ga bayanai akai, ko kuma idan mun saki bidiyo, to bayanan da muka saka da kuwa contract address sauransu, zaka iya zuwa ka duba ka gani, sannan ka ƙara samun bayanai akai, domin kada ka dinga yin abu da ka kar ka faɗa hannun scammers. To wannan da shi yanzu wannan contract address ɗin, misali idan ka kwafe shi, za ka iya zuwa misali a Trust Wallet ɗinka kamar da kuke gani gashi. So za ka iya zuwa ka yi adding token saboda ka buɗe shi ya zamana ya fito, wanda idan kana da shi a wato ainihin Trust Wallet, to shine ana yin a launching ɗin sabon migration ɗin, inda a nan za ka ga wato ainihin sabon Saitaman ka. Misali yanzu idan kana so ka buɗe shi wannan ainihin a sabon Saitama kamar da kuke gani, so abin da za ka yi shine za ka je ka misali nan gurin kenan, sai ka token, misali yanzu ka kama haka. To in ka fasta misali, to sai ka je gashi nan add custom token, sai ka clicking. To gashi nan, dama kowa ya sani network ɗin a based on Ethereum a blockchain yake. So sai ka sa contract address ɗinka a nan gurin. Kun ga gashi nan zai fito maka, ya sa maka Saitama Decimals 9 da sauransu. Sai ka danna akan done, zai buɗe maka, wanda mu already mun riga da mun yi. So idan kana so ka gan shi, sai ka ja can ƙasa. A can ƙasa za ka gan shi, za ka ga logon ma bai hau ba saboda bai zama ready ba. To kun ga gashi wannan shine logon wato ainihin shi Saitama ɗin, saboda bai zama ready ba shi yasa ba za ka ga komai ba. Amma on 7, kamar yadda suka faɗa, wannan watan da muke ciki, komai zai zama ready. Wannan to shine sabon Saitama da na gaya muku cewa an yi canji daga version 1 zuwa version 2. Saboda haka idan kana da abokanai wanda suke da shi, za ka iya tura musu wannan bidiyo domin su kalla don su san da cewa a Saitama Inu an yi updating, za a yi migration kuma from version 1 to version 2. Sannan kuma updating ɗin da suka yi, sun canza logo da waye sauran, saboda kada mutum ya ga a katsa logon a Saitamansa ya canja da sauransu, wanda yake da shi ya ce ko wasu scam ne ko wani abu da sauransu. To a sun yi announcing ba ma tun yanzu ba, tun kwanakin baya. So wasu 'yan matsaloli ne da ya sa ba su yi migration ɗin ba tun farko, amma wanda yanzu sun saki date da komai da komai da lokacin da za su yi shi wannan migration ɗin. Kamar yadda kuke gani, a sun saki date da za a yi migration ɗin. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi wato ainihin Saitama Inu. Sannan kuma kar ku manta dai a June 7 UTC za a yi wannan migration ɗin, dai ba sa time ba, amma ga date nan. To kamar da kuka sani dai, idan suka sa wato ainihin time, to zai kasance wato ainihin za a ƙara awa ɗaya a time ɗin da muke da su. To wannan dai shine abin da ya shafi a migration na Saitama a wato ainihin Inu.
So wannan dai shine. Ga wanda suke sababbi, su danna mana subscribe domin sanar da su sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.